Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi. Inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi inda matar wato Alhaji Mudan ta yi yunƙurin ƙona Ma'u, yayin da Alhaji Mudan dai ya tubure ya ce ba zai taɓa rabuwa da Asma'u Ma'u ba. Inda ita kuma wato uwar gidan Alhaji ta rantse kan cewa dole sai ta ƙona Ma'u ko ta halin ƙaƙa ne. To masu sauraro, sai ku bibiye mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi. Da babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na Alhaji Mudan. Matar tashi dai ta rantse kan cewa dole sai ta ƙona Asma'u wato Ma'u. Inda sanin kanku ne masu kallo, tsabar tsananin kishi da ke addabar matar Alhaji Madu yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa duk inda ya taka ƙafa sai ta bi sawunsa, inda take sa ake bibiyar masa motsinta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Alhaji Mudan yake jin tsoron matar tashi, domin a kan dukiyoyinta yake ta wadaƙa da kuɗi. Inda matar tashi tana da izza da mulki, domin ta san cewa da taƙamarta da kuɗinta yake duk wani abubuwa da ya so. Inda a lokacin da ta so ta dakatar da shi, haka zalika ta duk abin da za ta sa shi zai aikata. Ya to karo na farko da ya bijire wa umarninta a lokacin da ya ce ya saki Ma'u. Yana ɗaya daga cikin dalilan da matar tashi ta fara janye mai tallafi da kuma kuɗaɗen da take hannunsa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai da muke kawo muku sharhi iri-iri, ko kuma dai in ce sharhi kala-kala a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda kuke jin mu nau'in sizuka da dama kamar irin su Gidan Sarauta, Labarina da kuma Garwashi da Gidan Sarauta da Jamilun Jiddan a duk dai a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirshi na cikin shirin Garwashi. Muna roƙonku, idan ya kasance shi ne zuwanku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora.